Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da sake saurara da ku a cikin wani sabon bidiyo. Sabon ministan kasuwanci Abdullahi Saidu ya kai ziyara a kamfanin shinkafa, kamfanin Riz du Niger, inda muke tahe da rahoto da kuma ƙarin wani ƙarin bayani tare da ya Fadilatu Shek Hassan Akadi. Muka da saka muku rahoton na ziyarar ministan kasuwanci a kamfanin shinkafa. Mara uwa, idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel tamu, ka danna mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Dinnan Laraba, 7 ga watan Mayu na shekara ta 2025. Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa sabon ministan kasuwanci Abdullahi Saidu ya kai wata ziyara a kamfanin shinkafa Riz du Niger a ranar yau ɗin nan. Da kuma menene makasudin wannan ziyara, sannan kuma me ministan ya lura da shi lokacin da ya kasance a wurare daban-daban na kamfanin? Ga karin bayanin da abokin aikinmu Abdurrahman Malam Shebu ya haɗa mana.
Riuni ko kuma Riz du Niger kamfani ne na ƙasa na samar da wadatacciyar shinkafa 'yar gida zuwa ga al'umma, wadda tun zuwan gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, gwamnatin ke ƙoƙarin ganin cewa samar da wadatacciyar shinkafa domin moriyar al'umma, musamman ma akan gwagwarmayar da ake yi wajen kare martaba ta wannan ƙasa daga Turawan mulkin mallaka. Wannan yasa gwamnatin shugaban ƙasa ta saka makudan kuɗaɗe a wannan kamfanin domin ganin cewa an samar da wadataccen abinci zuwa ga al'umma, musamman ma akan shirin na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, na gyaran gandari a faɗin wannan ƙasa domin samar da wadataccen abinci. Shinkafar 'yar gida da a halin yanzu ake sayar da ita a cikin farashi mai rahusa tun bayan gangamin da shugaban ƙasa ya yi na ganin cewa an kawo sauƙi zuwa ga al'umma. Domin ganin wainar da ake toyawa a wannan kamfanin na Riz du Niger da ma irin kalubalen da suke fuskanta na wajen sayar da wannan shinkafa da ma samar da ita zuwa ga al'umma. Wannan ne yasa a wannan safiya ta Laraba, 7 ga watan Mayu 2025, sabon ministan kasuwanci Abdullahi Saidu ya gudanar da ziyara ta farko tun bayan naɗa shi a matsayin ministan kasuwanci domin kawo ziyara a wannan kamfanin na Riz du Niger domin ƙarfafa musu da sauraron su kan yadda ake ci gaba da sayar da ita zuwa ga al'umma. Kuma bisa ga dukkan alamu, Minista Abdullahi Saidu ya ce wannan ziyara ta haifar da ɗa mai ido kan yadda ya gano ma'aikatan na wannan kamfanin na gudanar da aiki ka'in da na'in domin ganin cewa an sayar da wannan shinkafa zuwa ga al'umma a cikin farashi mai rahusa kamar yadda gwamnati ya bayyana.
Shugaban kasa abin da ya sa gaba cewa ya yi wannan tahiya da muke yi, tahiya ce ta kare mutuncin kasanmu, mutuncin al'ummarmu. Kun mutunci yana hara ne daga wajen abinci. Kai da abincinka baka yi inta sai wani sai ya hito daga wani wuri. Shine shugaban kasa ya yi fata nan zuwa 2027 a ce kan mu yi bukatan shinkafa ya hito daga wani ƙasashe. Don shine muka je mu diba menene ayyukan da ake na ana yi, menene matsaloli, don a ce wannan guri ya cika kahin ma wannan lokaci ya kai. Kuma mun yi fata, mun ji daɗi tun da yau shinkafa dai yana nan ko ina can magazin mun gani, kuma nan cikin kiosk su 14 muka sa ido muka gani ko ina ko shinkafa. Kuma faɗi wannan wanda ake noma, su manoma wanda muka ce su yi noman wannan abin nan wanda ake amfani da shi a yi shinkafa, sun yi shi, akwai shi da yawa. Kenan abin da muke hata a ce shi Riz du Niger yana samun karhi na sayan wannan production wannan da suke yi, kuma a gyara shi, a ce an samu a sa al'umma ya amfani da shi. Tunda mu gwamnati ya doki matakai kan wannan riz in ya hita ya je ƙasashen waje. Kenan su tunda an hana a hita da shi, kenan su sun yi noma, ya kamata ko ina a gani yadda za a yi a saye shi. In ba haka nan ba, ana samun wani fanni wanda za a iya hita, kuma shi wannan c'est pas bon.
Daga bisani kuma minista ya sha hankalin al'umma wajen su zo su sayi wannan shinkafar 'yar gida, tare da kuma bayyana irin matakan da ya kamata a ɗauka na ganin cewa an samar da wadataccen abinci zuwa ga al'umma, musamman ma a wannan yanayin da ake ƙoƙarin ganin cewa an tabbatar da cikakken 'yancin kai na wannan ƙasa ta Nijar, tare da jan hankalin al'umma kan mahimmancin amfani da shinkafa 'yar gida, musamman ma kan yadda ake sayar da ita a cikin farashi mai rahusa domin taimakon al'umma.
Hanyoyi da muke nan muna bi da a ce wannan guri insha Allah ta souveraineté alimentaire nan zuwa 2027 mun samo shi bisa wannan fanni. Au moins riz za mu yi gani da ministère na agriculture da sauransu, yayin ne dai wannan za mu yi aiki tare da a ce insha Allah wannan guri ta cika. Kun san bara war haka, kowa ya sani shinkafa saku guda kahin ka samo shi sai ma ka yi kwana, kuma ba kuɗin da gwamnati yake a saida shi ba ne ake saida shi. Amma yau alhamdulillah, Riz du Niger shinkafa buhu guda na 25 kilo kowa ya gani 11,500 ne ake saida shi, kuma mai kyau ne, yana da albarka, yana da daɗi, komi kana yin amfani da shi. Kuma akwai na 8500. Kun bancin wannan akwai wannan abin da ake cewa semoule, wanda kana yi tuwon gari da ko kunu da abubuwa da yawa kana yin amfani da shi. Kun bancin wannan akwai dusa. Bancin wannan su gani ya ne su ma za su kawo gudunmuwansu, kokarinsu a ce mu nomo shinkafa da yawa a nan. Kahin ku ce ku je ku kawo, ku ba waɗanga da producteur karhi kuɗi su muku shinkafa a nan kasanmu. Kuna gani, kun san ya ne ake, yayi ake yin ta, kuma ku ci gaba da kasuwanci ku, kuma kuna samu riban ku, kuma za ku ba dama gwamnati shi ma wannan gudunmuwa da yake kawo ya sa shi kaman bisa wani fanni harkan lakol ko harkan lahiya. Amma gaskiya mun ji daɗi da wannan hitawan mu.
A ƙarshen wannan ziyarar, minista ya gudanar da ziyarce-ziyarce iri daban-daban, musamman ma a wuraren da ake sayar da wannan shinkafar, musamman ma kiosk 14 da aka ajiye a wurare daban-daban, domin ganin cewa dukkanin 'yan ƙasa, musamman ma mazauna nan babban birnin Yamai, sun samu wannan shinkafa ba tare da shiga cikin kowane irin jeri ba. Kan yadda minista ya bayyana cewa bara war haka wannan shinkafar ana yin cincirindo wajen sayanta, amma a yanzu bisa ƙoƙarin Riz du Niger shinkafar ana samun ta a kowane lokaci ba tare da mutum ya shiga jeri na kowane irin hali ba. Wannan abin a yaba ne kuma abin alfahari ne akan wannan ƙoƙarin da gwamnati take yi wajen ganin cewa an samar da wadataccen abinci zuwa ga al'umma na wannan ƙasa tamu ta Niger.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Khamis, yau jeudi ce 10 ga wata na ainihin wato 11 Zulqa'ada, hijira 1446, ya yi daidai da watan masu amsar albashi ga hukuma, 8 ga wata na 5, watan Mai, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan shine dalilin da ya sa ko da wani lokaci ake ce muku ku dage, ku ci gaba da yin addu'a. Dukkanin wani arziki da sauƙi da rahama da tausayi yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bara irin lokacin nan, shinkafa tana da tsada a ƙasarmu ta Nijar, wanda wasu mutane ma suke wahala wajen neman wannan shinkafa. An samu wasu mutane 'yan mai da tahiya baya, waɗanda ba su kishin ƙasar Nijar, ba su fatar a zamna lafiya. Sun kame wannan shinkafa sun taskace ta domin wasu manuhohi da suka ƙumsa a cikin zuciyoyinsu. Sai ga shi Allah Maɗaukakin Sarki da ikonsa da iyawarsa da rahamarsa da jinƙansa da tausayinsa ya kawo sauƙi ya saya a ƙasarmu ta Nijar, ta yanda yanzun nan insha Allahu nan da wani lokaci ma za ka iske ƙasa ga jika 11 da rabi ma za ka iske buhun shinkafa insha Allahu. Kamar bidiyon da na yi muku na jiya Da sauran bidiyuka waɗanda 'yan uwa musulmi matasa suke gabatarsuwa na noman shinkafa da kuma ƙarfin gwiwa da gwamnati ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ƙarƙashin jagorancin mai girma Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, ta ƙarfafa Riz du Niger domin a samu a watsa abinci a ƙasar Nijar, ya zamanto abinci ya yi sauƙi har an kai ga matakin an fitar da shi ma zuwa ga ƙasashen waje. Wannan ba laihi ne ba, idan gida ta ƙoshi ana iya fiddawa waje. Ana fahimta? Saboda haka dalilin wannan muke ce muku ko da wani lokaci ku ci gaba da yin addu'o'i kuma ku ci gaba da yin haƙuri. Wa inna ma'al usri yusra. Tabbaci haƙiƙa a cikin tsananin nan to akwai sauƙi. Inna Allaha ma'as sabirin. Allah kuma yana tare da mutanen da suke wato masu haƙuri ne. Duk yanda ka so al'amari ya lalace, duk yanda ka so ka a zamna lahiya, duk yanda ka so abu ya ɓaci, to wannan ba zai taɓa cika gurinka ba face da yarda Allah. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Da haka ba haka mutane suke da buƙatar ganin ƙasar Nijar ba. Yau an wayi gari an zamna lafiya, ga abinci mai albarka, ga tsaro, ga kwanciyar hankali, ga lumana. To wannan ba su buƙata haka, wannan daga Allah na. Allah mun gode. Allah ka ƙara muna, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah sai da ya rantsuwa a cikin wannan aya ya ce wallahi in kuka gode mini sai na ƙara maka. Allah mun gode, Allah ka ƙaro muna. Allah ka taimake mu da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Allah ka taimake mu da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Arziki mai albarka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uquba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin ruwan sama da rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali, Allah ka nisantar da shi daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.